Qur'ani. Allah ya ce manzon Allah, ka gaya musu, kul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah, ku an masoya alqur'ani, ku an masoya Allah tabaraka wa ta'ala, masoya addinin Allah. Allah ya faɗa cikin alqur'ani, yace manzon Allah, to ka gaya musu, in har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku yi biyayya gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba magana sa bace, Allah ya ce fattabi'uni, ku yi biyayya, ku yi da'a gare ni, abinda duk nace ku yi ku yi, abinda nace ku bari ku bari. In kuka yi haka, to yuhibbukumullahu, sai Allah subhanahu wataala ya so ku. Kuma da zaran Allah ya so ka, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muku zunubanku. Nan kawai wani mataki ne Allah ya gina mana. Irin wannan matakin yana kai mutum aljanna. Wanne ne matakin? Soyayyarka da ɗa'arka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da zaran ka yi wannan ɗa'arka, to Allah subhanahu wataala zai so ka. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa ranar alkiyama, bayan an shigar da ɗan aljanna aljanna, duk abin da yake buƙata an bashi, gashi nan cikin walwala da jin daɗi, sai Allah subhanahu wataala ya fito da zatinsa zuwa gare su, su gan shi ya gansu. Sai Allah ya ce, na yarda da ku kuma ina son ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan maganar da Allah zai faɗa, wallahi dan aljanna sai ya ji daɗin tafiye da daɗin da yake ji na cikin aljanna gaba ɗayansa. Allah kawai ya ce, na yarda da ku kuma ina son ku. Wannan kalmar kadai ita Allah zai jefa muku son ta da jin daɗin tafiye da duk wani daɗi da za ku ji a cikin aljanna. To wace hanya ce zai sa Allah ya so ku? Shine Allah tun daga nan duniya ya gaya ma manzon Allah, ya ce gaya musu, in kun san kuna son Allah kuma kuna son Allah ya so ku, to fattabi'uni, ku yi biyayya gare ni, ku yi da'a gare ni, abinda duk na faɗa muku game da Allah ku aminta, to Allah zai gafarta muku, shi kuma Allah zai so ku. In ya so ku tun daga nan duniya, can lahira in baka lalata aikin ka ba, za ka zama cikin waɗanda Allah yake so. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abubuwan nan guda uku. Na farko, ka zama kana da imaninka, kar ka bata imaninka. In ka bata imaninka, duk aikin da kai Allah bai karɓa. Na biyu, ka san kayi aiki da ikhlasi. Duk aikin da kai da ikhlasi da tsarkakewar niyya don Allah, to Allah subhanahu wataala yana karɓar aikin ya baka ladansa. In ka saba mashi kuma, Allah zai watsar da aikin naka. Na uku kuma, duk aikin da zaka yi ya zama ya zo daidai da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaran ka saba, kai naka na ganin damar kanka, to duk abin da zaka yi babu ruwan Allah da kai. Don abin da aka ce, an aiko muku da manzo domin ku yi da'a gare shi. Da zaran baka yi da'a gare shi ba, baka bi umarni ne ba, to kai kuma baka san komai ba. Hanyar gaskiya shi ya zo maka da ita, hanyarsa ita ce gaskiyar, ita ce hanyar gaskiyar. Kana saba mata kuma, shikenan ka shiga daji. To Allah subhanahu wataala sai ya rabu da kai da kai aikin ka, kuma ba sai ya karɓa aikin nan naka ba. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye ya faɗa, ya ce, man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, babu umarninmu a cikin aikin, ma'ana babu inda Allah ya ce a yi, babu inda manzon Allah ya ce a yi, shi ya ga dama ya fara abinsa ya yi, to fa huwa raddun. Allah, manzon Allah ya ce wannan aikin mardudun alaihi, an mayar masa da aikinsa, babu wani lada, Allah bai buƙatar wannan abu. In ma baka ƙara ganewa ba, sai ya ƙara faɗa cikin wani guri ya ce, wa man ahdatha fi amrina haza, wanda duk ya ƙirƙiri wani abu cikin al'amarin nan namu na addinin nan namu na musulunci, ma laysa minhu, abinda baya cikin addinin tun farko, da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa raddun, wannan abun an mayar masa, ai mardudun ilaihi, an maida masa da aikinsa, babu wani lada ko mai kyawun aikin.